Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Kallabi. Shirin Kallabi shiri ne da muke dubo muku abubuwan da ya shafi 'yan ƙasar Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, wanda mukan zo da wato masana dangane da wani batu da muke ganin ya kamata a nemo ina mafita. Kamar kowane mako muna tare da jigajigai masu gabatar da wa'innan shirin. Sunana Hafsat Ibrahim, wacce zan jagoranci gabatar da shirin, kuma a tare da ni akwai fuskokin da kuka saba gani a wannan zauren, waɗanda a koda yaushe a shirye suke wajen wato faɗakarwa tare da hangen nesa da kuma nusar da al'umma, musamman ma na yankinmu na arewacin Najeriya. To, kamar kowane mako, yau ma dai barista ta riga ta shigo. Barka da zuwa, barista. Ga kuma Mama Madina, ita ma ta ƙaraso. Mama Madina, barka da zuwa.
Barkanmu da warhaka.
To, sai kuma ga Baba Yahuza, wanda ya daɗe ba a gan shi a cikin wannan zaure ba. Ganin cewa yau za mu yi batu dangane da abin da ya shafi tsaro, ya sa shi ma muka samu baƙuncin su. Baba Yahuza, barka da zuwa.
Barkanmu da warhaka.
To, masu kallo, kamar yadda dai kuka gani, gaba ɗaya zauren nawa iyayena sun haɗu. Na riga na san a yanzu za a ce, to, yau kuma me za mu taɓa? Kowa dai ya riga ya san a Najeriya idan an yi maganar kwanciyar hankali, kowane mahaluki ya sani. In hankalin kowa a kwance yake an sani, in ma ba a kwance yake ba an sani. Tashe-tashen hankula a yanzu ya zama ruwan dare a arewacin Najeriya. Masana na ta faman ƙoƙari don ganin cewa an kawo mafita a wannan harkar, an daƙile ta, kuma su ma masu kansu aikata wannan laifi ba zama suka yi ba. A wannan makon za mu yi duba dangane da ina mafita ga rayuwar 'yan arewacin Najeriya da ma ita Najeriya gaba ɗaya, ganin cewa ita wannan matsalar tsaro ba fa ga arewaci ko kudanci ya tsaya ba, kowa da kowa yanzu abin yake shafa. Idan Najeriya ta ci gaba da tafiya a haka, ina za mu dosa? Menene makomar mu a idon duniya? Menene makomar ci gaban arzikin tattalin arzikin Najeriya? Ta fannin doka, yaya 'yan Najeriya za su tafi? Wannan batutuwan da ma wanda ba mu labarta ba, da fatan masu kallo za ku ƙara mana aron lokaci har zuwa ƙarshen shirin, inda na riga na san a yanzu duka ɓangarorin sun riga sun shirya. Bari mu fara da Baba Yahuza.
To, mafitar tsaro a Najeriya abubuwa ne guda shida. Abu na farko shine wato yaƙi da babban su, shine faɗa da cin hanci da karɓar rashawa, handama da babakere da kuma rubda ciki da satar dukiyar ƙasa. Abu na biyu, waɗanda suke aikata laifukan nan, kullum magana ta da na faɗa shekaran jiya, na faɗa jiya, yau ma ita zan maimaita. Babu wanda ba mu san inda yake ba. Kuma idan hukumomi suna da ja, ni na ce da ni da su a zo a yi alatsi na uwan mai ƙarya. Kuma wannan ita ce magana ta har yanzu. Cewar duk wanda yake aikata laifi a guraren da ake aikata laifin nan, ni Yahuza Getso da ke magana na san shi kuma na san inda yake. Saboda haka hukumomi in san da suke yi da gaske, kuma sun san cewar na gaya musu wannan saƙon ta hanyoyi guda huɗu, na gaya musu baki da baki, na gaya musu a rubuce, sannan kuma na gaya musu ta hanyar saƙon karta kwana ta wayoyinsu, sannan kuma na faɗa ta kafafen sadarwa na cikin gida da na waje. In kuma akwai wata hanya ta gaba, shafuka na na sadarwa, duk wanda yake bibiya ya san ina magana akan wannan waɗannan abubuwa guda biyar. Sannan abu na uku, a dawo a zo a duba cewar waɗanda ake bawa amanar ƙasa, ake ɗorawa ɗawainiyar yin abin da ya kamata. Shin ana tambaye su nauyin da aka ɗora musu, wato abin da za mu kira da cewar an ba mutum responsibility, an ba shi authority, a kuma kira shi ya zo ya accounting, ya faɗi yadda aka yi da nauyin da aka ba shi. Babu dalilin da zai sa mutum yana a ASP ka mai da shi SP. Babu dalilin da zai sa mutum yana major ka ba shi promotion. Ba dalilin da zai sa mutum yana major brigadier general ka ba shi promotion. Ba dalilin da zai sa mutum yana assistant commissioner ka mai da shi deputy commissioner, ka mai da shi commissioner. Alhalin guraren da ya yi aiki an ci gaba da samun abubuwan tagomashi na rashin samun zaman lafiya, yaɗuwar makamai, kashe mutane babu dalili, satar mutane don kuɗin fansa, kai hare-hare. Alhalin kuma mutane irin su Yahuza Getso suna fitowa suna buga ƙirji ba tare da shakka ko tsoro, kuma suna nan suna yawon su a gari, suna kuma cewa waɗanda suke aikata laifin nan su sun san su, kuma suna cewa waɗanda suka aikata laifin nan Ma'aikatan tsaron nan da suke ƙananan hukumomi, tun daga kan DPO da jami'in tsaro na farin kaya da jami'in tsaro na custom da na immigration da na civil defense da na soja, wanda yake aiki a lungu da saƙo ya san, sun san su Yahuza Getso sun ce sun tabbatar da cewar shi ya san masu aikata laifukan. Amma ka zo ka zaƙulo shi kai mai ƙarin girma, kuma yana aikata ayyuka na ɓarna na haɗa kai da masu aikata laifi. Malam Nuhu, bari in ba wannan maganar ƙulli da inda zan haɗa ta da mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, inda ya ce mafi daga bincike da suka yi na mafi yawancin makamai da aka kama aka samu a hannun 'yan ta'adda da aka kama su, ko wani dalili yasa aka kashe su aka ƙwace bindigogi, kaso mafi tsoka daga rumbunan ajiyar gwamnati suke. In ko waɗannan makamai sun fito daga rumbunan ajiyar gwamnati, kenan jami'an tsaronmu akwai lalatattu, ɓatattu. Kuma Dr. Yahuza Getso ya yi wa wannan zane ƙulli, inda ya ce shekara 35 zuwa 37 da suka wuce baya an ɗauki jami'an tsaro waɗanda ake sha'awar su yi aikin ba waɗanda suke sha'awar su yi aikin ba. In ko za ka ba wanda yake kake son ya aiki kuma ka hana wanda yake son ya aikin, kaga kenan kamar ka kawo abinci ne wani ya zo wucewa ka ce zo ka ci. Idan ya karɓi kwanon ya watsa maka a jikin riga, bai mamaki ba. Amma wanda ka ce mai, wanda ya zo ya ce da kai yana jin yunwa, da ka bashi zai gode maka, zai wanke hannu, zai ci, bayan ya ci zai ɗauki kwanon ma ya wanke ya ce da kai madalla.
Haka ne. To kafin mu dawo, bari mu je ga barista. Kin ji wato Baba Yahuza ya fara ƙwanƙwasar ita kanta wato jami'an tsaron. Mu kalli ta fuskar doka. Duk ƙasar da aka ce tashin tashin hankala yana yawan faruwa a ciki, yaya kike ganin dokokin ƙasar suke tafiya a wannan yankin da rikici yake ƙara ƙamari?
To, ai idan kika ga ƙasa ta zama haka, ni a nawa tunanin shine dama a mutane sun daina bin doka.
To.
Ko ba gaskiya ba? Duk ƙasan da ake bin doka, za ki ga akwai certain level of sanity a ƙasan. Ko ba gaskiya ba? Kaman a Najeriya yanzu an wayi gari kullum idan kika buɗe ko wani social media ko wani jarida ko wani, sai ki ga wayanda ya kamata su ne suke kama masu dokan.
Masu doka.
Eh, su ne suke karya doka.
To.
Kamar jiya ina da wata Airbnb ina da conference room, ina da kujeru, ina da security. Security nan dai farar kaya ne irin wanda ake karɓa na kamfani. Ya ce akwai waɗansu da suke zuwa sai su same shi, ashe shi ɗayan yana playing ball. Sai su zo sai su ɗan bashi kuɗi, sai su ɗebe wannan ina na conference room.
To.
Ko ba haka ba? Sai su bashi. To shi su waɗannan security ne. Kin gane, asalin security ne, they belongs to one of the forces na Nigeria. I don't want to call name, balle wani ya ce ina neman in bata masa suna.
Sosai kuwa.
Kin gane? Su suke zuwa, wai su suna gadin ɗan wani babba a ƙasan nan. Kin gane? In za su yi party da daddare, sai su zo su haɗa baki da security hotel ina, sai ya ɗebi conference room da kujeru na guda 20 sai ya ba su.
Security wajen.
Kin gane? Su kuma shi yaron da suke gadi shi yake aiko su, sai su dan bawa security na kuɗi.
Wani abun sai su ɗan ba su.
Shi wanda na sa shi ya min gadi kenan.
Ba tare da izini ba.
Yau ba tare da izini ba, ba tare da sani ba.
Izini,
To suna yi har shi wancan in sai aka kore shi, sai aka kawo wani, yanda asirin ya tonu kenan.
Sosai, tun da shi bai san wainar da ake toyawa.
Kin gane? Kuma in suka zo, sukan zo su da kayan su na wannan ɗinsu na aikin su.
Na aiki.
Ko ba haka ba? Sai su zo su yi approaching. To sai suka zo suka yi approaching ɗin wata wanda take min aiki, suke tare da sabon security. Yanda magana ya wannan kenan. To kin ga wannan ne abin da yasa na kawo wannan misalin.
Asirin su ya tono.
Wannan misalin shine kamar inda ya faɗa. Ko ba haka ba? Su security ɗin wanda ya kamata a ce su ne suke protecting ɗin doka.
Doka. Su ne kuma suke karya doka.
Su ne suke karya doka. To duk lokacin da aka samu ƙasa aka kai wannan matsayi, wanda shi ya kamata a ce shine custodian na doka a ƙasa, ya zama shi ne yake karya doka, to kin san an shiga wani hali kenan.
Gaskiya haka.
Ko ba haka ba? Kamar da ya faɗa kwanakin ba, akwai wani publication da aka ce wai Police weapons guda nawa nawa sun ɓace.
Sun ɓace Sosai kuwa.
Ko ba haka ba? Ina ganin a wata jarida na karanta an ce sun ɓace, kuma har yanzu ni dai da nake zaune a nan ban sani ba. Har yanzu ba a kawo mana, ko ba haka ba, inda wayannan weapons ɗin suka shiga ba.
Eh, ita rundunar tsaron ta ce jami'anta wasu an kashe su a wajen hari, an kwashe makamai.
aka ce yau ta ce Ba ai makaman, numbers ɗin makaman da aka faɗa, Hafsatu, ko ba haka ba, hankali ma ba zai ɗauka ba a ce wayannan makaman sun ma ɓata. Kin gane, daga hannun hukumar tsaro, a ce ba wani abin da ya faru. Idan da a ce ba yi bincike, manoma labarai sun samo, manema labarai, masu neman labarai sun samo labarin sun yi publishing ba, da ba wanda zai ji labari.
Manema Gaskiya kam.
Su dai ba su taɓa fitowa suka ce mana gashi namba na weapons ɗinsu da ya ɓata ba. Ko ba haka ba?
Inda ba su nemo ba da ba za a
To, amma yaya za a yi a ce bindigogi haka sun ɓata? Kuma ni abin da still yake bani mamaki, still kullum na tsaya na yi tunani, na ce su fa wayannan 'yan ta'addan da suke kashe mutane ba za su kashe mutane ba sai suna da bindigogi. Ko ba haka ba? Muna da immigration, muna da custom, ko ba haka ba? Bindigogin nan muna da, dole ne ta wata hanya take shigowa, ko ba haka ba? Kowane ƙasa kamar tana da territory, ko ba haka ba? Territory mun nan dai akwai immigration, akwai custom, wanda ya kamata a ce su ne custodian in territory ɗin nan, wanda duk abin da ya shigo sun sani, abin da ya fito. In dai bindigogi wanda ba wai an kawo jami'an tsaro, kamar an kawo police, jami'an tsaro, ko an kawo police, ko an kawo soja, ko an kawo DSS, ko an kawo wayewa, shine legal, ko ba haka ba? In dai ba ta gurin ba, bai kamata a ce akwai wani weapon trading a Najeriya ba da ake yi, ko ba gaskiya ba ne? Amma still wa'annan 'yan ta'addan sai kika su weapons ɗin da suke da shi, ko ba haka ba, is more sophisticated than weapons ɗin da police ɗin mu suke riƙewa, ko ba gaskiya ba ne? Is more, to ina ne suke samu? A ina ne ake samun wannan lapse ɗin? Because a tsakanin shi ɗan ta'adda da normal person, ko ba haka ba, yanzu da ɗan ta'adda da ni, abu bambancin mu shi yana da bindiga, ni ban da bindiga. In ba haka ba, da a ce ba shi da bindiga, bai isa ya tare ni ya min magana ba, ko ba gaskiya ba ne? Bai isa ya tare ni ya ce zai kidnapping ina ko kuma zai kawo min wani lahani ba, ko ba gaskiya ba? To ta ina ne? Kin gane? To kin ga yanzu mun sake komawa kan law kenan, ko ba haka ba? Najeriya an wayi gari ba abin doka, ko ba haka ba? Masu bin wanda ya kamata a ce suna enforce din abi dokan, su ra'ayi ransu ba akan dokan take ba. Kin gane? Ba akan dokan take ba, ko ba haka ba? Ban ce sojoji ba sa suna ƙoƙari. Soja, zaki ga soja yau an je can, gobe an je can, jibi an je can, ko ba haka ba? Amma kwanakin nan sai abun kaman an sake buɗe, kaman wani phase ne.
Abin yake
An gama wancan phase in, an yi concluding in karma in wancan an rufe shi, to wani sabon episode ne ya buɗu. Har gwamna na Maiduguri ya fito ya magana, ya ce Boko Haram suna son su ƙwace masa gari, ko ba gaskiya ba?
Ƙwace mashi gari.
Boko Haram, in kin tuna labarin Boko Haram ya yi ƙasa sosai a Maiduguri kwanakin baya.
Daga baya.
Ko ba haka ba? Yanzu ki duba Jos. Gwamna ya fito ya yi magana, ya ce idan ka ga garinka ana kai hare-hare, ana kai tashin hankali, ana me kai kaso. Yana faɗa, bayan kwana 3 aka je aka kashe mutane 150.
Gaskiya kam.
Kina ji? Kin ga abun kamar wani shiri. Ko ba gaskiya ba? Idan ka ce shiri ne, kaga ka zama conspiracy theorist ake kiran ka or something. Amma dai akwai waɗansu abubuwa da suke unraveling da dole ne ka ji kanka ya ɗaure. Ko ba haka ba? Kullum a harkan tsaro sai mun yi gaba sai mu yi baya. Ko ba haka ba? Kullum a harkan tsaro kuma su waye ne suke shan wahala akan tsaron nan? 'Yan arewa. Ko ba haka ba? 'Yan arewa yanzu ba sa zuwa gona saboda suna tsoro. Tafiya, in za ka yi tafiya a kan titi masifa ne, za a iya kidnapping ɗinka. Kana zaune a ƙauye ma baka samu kwanciyar hankali ba, za a zo a kwashe ku, a kwashe 'ya'yanku, ko ba haka ba, a je a yi lalata da 'ya'yanku mata. Kin gane? Kullum a haka muke. Sai an ɗan samu ɗan mafita, an fara samun ɗan lumana, ana ɗan cewa a'a, abubuwa sun sake, sun sai kiga abun ya sake dawowa. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya kam.
To.
To a wannan gaɓar bari mu je ga Mama Madina. Kin san an ce idan ka ji labari, kamar yadda Hajiya ta faɗa, dole da manema labarai aka nemo labari.
Wallahi.
Kina daga cikin waɗanda ina jin tun a waccan shekarar, za mu ci wancan shekarar ko kuma shekarun baya kike rawaitowa, don na san har Maiduguri kun je kun ɗan dudduba abubuwa.
Ƙwarai da gaske. Wallahi mun gano.
Gashi kuma har yanzu abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Me za ki iya cewa kafin mu je gaba ta gaba?
Magana ta gaskiya in gaya miki.
Kamar irin bayanan da Dr. Yahuza ya yi, zan ƙara cewa mun riga mun bar hanyar Allah tuntuni, muka ja ma kanmu masifu iri daban-daban. To, Farfesa Babagana Umara Zulum shine gwamnan Borno. Ya shiga aikin gwamnan nan cikin wannan rintsi da ake na rashin kwanciyar hankali. Ya yi ƙoƙari wannan abin ya ɗan lafa. To da ya ɗan lafa kuma yanzu ya sake tasowa. Tunda har kika ji shi ya fito ya buɗe baki ya koka, To da matsala.
Ya yi magana.
Magana ta gaskiya, Dr. Yahuza ya faɗa, ya kuma faɗa, na yadda ɗari kai in ana dubu bisa dubu ma na yadda.
Kin yarda da matakan nan guda shida?
Duka guda shida. In na ɗauki na farkon, Hafsat, shine cewa wai shin ba za a binciko a gano inda matsalar take ba ne a wannan ƙasa tamu? Ƙwararre ne shi a fannin tsaron nan. Ya karanci wannan abu, ya laƙanci sirrin wannan abu, ya faɗa, ya rubuta, ya sake faɗi. Ni da a zaune nan duk shekarun da na san dokta a zaune nan, in aka ce miki wallahi in ana neman mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro ba a ɗauki Dr. Yahuza ba ma, sai in ce ba a yi aiki ba. A magana ta gaskiya, ni a nemi shawara ta, wallahi tallahi barin shi ma ba a ɗauke shi ba ma lahani ne gare mu.
Gaskiya ne.
Domin ya san sirrin wannan abun.
Haka.
To a yanzu ni da ku muna kallo, ministan watsa labarai ya fito ya ce a koya wa manema labarai yadda za su riƙa gano sahihan labarai.
Labarai sosai.
To idan mu ƙwararru ne, ai an koya mana tuntuni kafin mu fara ɗaukan labarai muna tantancewa, mu kawo ɓangare biyu na labari.
Sosai.
Objectivity.
Eh, da kuma balance, abin da ake cewa balance a turanci.
Gaskiya ne.
Mun ƙware a wannan. To yanzu abin da kawai ake nema a magance mana kuma mu ƙware a kai shine gano labaran ƙarya da ke dandalin sada zumunta. Wani na zaune a gidansa, na tabbata a kwanan nan kun ga wani bidiyo da ya fito shekaru 5 ko 7 da suka wuce, da aka yi wani bala'i haka nan aka kakkashe mutane. A daji ma ana yanka mutane, yau sai kuma aka sake fito da shi. Kamar yau yau ko jiya jiya ne ya faru. A tada hankalin al'umma. Yanzu gwamnan jihar Plateau ya fito ya yi wannan bayanai, yana nuna jin daɗi ne fa da farko cewa jiharsa ta fara samun kwanciyar hankali.
Haka.
Kawai sai waɗanda dama da su ake haɗin baki su haddasa wannan mugun abu.
Wallahi.
Suka ba da kwana 2 suka je suka haddasa. Su wane ne 'yan ta'addan nan masu ɗaukan makamai suke shiga dazukan mutane, su je har gidajen mutane a ƙauyuka, su yanka mutane, su yi kisan nan? Jami'an tsaron da ke titina duk suke bin titi ake tattarewa ɗin nan suna ina ne ake wucewa? Kun ga wani bidiyo da Bulama Bukarti ya fito yake magana akan harkan Boko Haram. Sai wani ya fito ya ma kwaye ƙyallen da yake rufe fuska da shi, har da sa tabaro na 'yan gayu. Ya ce to shi yana ɗaya daga cikin lidda'awatu wal jihad.
Kin sani.
To su ya fito ya bugi ƙirji ya ce yana ɗaya daga cikinsu. Ya kuma faɗa a bidiyon nan cewa yawancin makaman da su suke amfani da su, su ne makaman da sojojin Najeriya da 'yan sanda ke amfani da su. Ya faɗa, ya ce yawancin lokuta ma sai sun kashe ma sojojin, sai su ɗeba makamansu, su yi aiki da su, su je kuma su hana mutane sukuni. A dandali a nan Najeriya nan, dandalin sada zumunta, aka manna wannan abin. Ga bayanan Bulama Bukarti, ga bayanan shi wannan ɗan Boko Haram ɗin. Kuma ya yaɗu. Tunda ni ɗin nan ma ina zaune an turo min shi ta wayata. Magana na fi sabilillahi. To ba a tashi magance harkan tsaro a ƙasar nan ba.
Ba a duk yunƙurin da gwamnati take.
Duk wannan yunkuri ban gan shi ba, ba a tashi ba wallahi.
Amma ministan tsaro ya ce shugaban ƙasa ya ba su nan da ƙarshen shekara a magance matsalar tsaro a Najeriya.
To yaushe suka zo? Watan gobe za su shekara 2 da kama mulkin nan. A'a, magana na fi sabilillahi.
Gaskiya.
Watan gobe za su shekara 2 da kama mulkin nan. Ya kamata a ce yau muna maganan dawowan Boko Haram? Magana na fi sabilillahi.
Gaskiya kam. To yanzu Mama Madina, bari mu tambayi Malam Yahuza. Ka san duk abu da aka ce idan har abu ya faru, masana na hasashen cewa menene manufar abin. To wannan hare-haren da ake ta yi, wanda in ka duba a bayananmu da aka yi gefe da gefe, za ka ga kamar cewa su 'yan ta'addan nan kamar suna da wata manufa ne. A matsayinka na masanin al'amuran tsaro, kana ganin me za ka iya hasashen me manufarsu yasa ba sa so su ga wani jiha ko kuma wani guri an zauna lafiya ko wani abu?
An zauna lafiya, an samu kwanciyar hankali.
To manufar na iya zama guda huɗu. Abu na farko shine samar da rura wutar gaba tsakanin mabiya addinai da kuma mabiya ƙabilu mabambanta da kuma mutanen da suka fito daga tsaguna wanda za mu kira da geographical groups, blocks na ƙasa. Ɗaya kenan. Wannan ya sa nake jinjina wa shi gwamnan jihar Filato bisa kalaman da ya yi cewar wannan kisan da aka yi na kwanan nan bai da alaƙa da maganar rigimar manoma da makiyaya. Wannan abin jinjinawa ne domin ya shirya wa kanshi adalci, duba da cewar dama can fa an daɗe ana zaune tsakanin makiyayi da manomi, ana samun 'yan matsaltsalu, amma ba su kai ƙarfin matsalan nan da ake samu, wanda kullum nake yin rawa a kai ina cewa an san masu aikata waɗannan laifukan, an ƙi ɗaukar mataki a kansu ba ne. Manufa ta biyu, wato mun lura akwai gurguzu daga waɗanda ake cewa shugabannin gurguzu, wato elites na ƙasarmu, waɗanda Allah ya ba wa madafin iko da 'yan damammaki tun daga kan kansiloli zuwa abin da ba a rasa ba har ya zuwa shugaban ƙasa, inda suke amfani da damammakin da muke ganin suna tattaro 'ya'yan jama'a, suna ba su kayayyakin maye da sauran abubuwa irin su gora da barandami da wuƙaƙe, suna aikata da kayan shaye-shaye, suna aikata abin da ba shi kenan ba. To ina da tabbas in har jami'an tsaro da hukumomin gwamnati za su yi abin da ya kamata, manufar waɗannan mutane shine a ɗauke hankalin talakawa da al'umma, mafi yawancin al'ummar ƙasa, akan zalunci da danniya da murɗiya da abubuwa da ake na rashin gaskiya, inda mutane za su koma kokowar yaya za su tsira da rayukansu. Manufa ta uku shine wato cimma buri na masu buƙatun irin alheri da alfanu da arziki da Allah ya mana a Najeriya. Idan mai hankali ya kalli jihar Plateau, ni wannan jihar zan iya cewa lungu da saƙo ba inda ban sani nata ba. Kuma ina da tabbacin cewar duk zagayen da na yi a arewacin Najeriya, ko da yake akwai jihohin da suka fi jihar Plateau kayayyakin ma'adanai na ƙasa wanda Allah ya mana na arziki, amma babu jihar da masu ɗibar ma'adanai suke cin karensu babu babbaka irin jihar Plateau.
Haka ne.
Kawai kowa ya je sai ɗiba.
Wannan ya sanya mafi yawancin baƙi 'yan ƙasashen China da sauran wasu ƙasashe waɗanda suke zuwa suna mayar da 'ya'yanmu da jikokinmu da matasanmu masu ƙarfi a jika, suna ta yin haƙe-haƙe da tone-tone, su kuma suna kwashe albarkatun, suna hayewa jirage, suna ficewa da su. Kuma wannan ba zai yiwu a ce ana aiwatar da waɗannan abubuwan mai unguwa bai sani ba, dagaci bai sani ba, hakimi bai sani ba, kingdom bai sani ba, Sarki bai sani ba, DPO bai sani ba, chairman bai sani ba, kansila bai sani ba, gwamna bai sani ba, ministan da ke kula da al'amuran ma'adanai ya ce bai sani ba.
Sarki.
Jami'an ɗimbin dubban ɗaruruwan jami'an tsaro waɗanda ake da su a jihar Plateau a gurare mabambanta, a ce duk ba su san yadda ake gudanar da waɗannan abubuwan ba. Ina ganin sau da yawa in ina bin waɗannan hanyoyi na jihar Plateau, ana ba wa baƙi 'yan ƙasashen waje kariyar da ba a iya ba wa baƙi 'yan Najeriya. To abin tambaya a nan, me yasa ba wannan harin ba a kai shi ga su waɗannan baƙi waɗanda suke 'yan ƙasashen waje?
Ma'adinai.
Me yasa waɗanda suke yawo da makamai, me yasa wanda suke yawo da makamai, su wanda suke tare da su waɗannan 'yan ƙasashen waje, su ba a ƙwace bindigoginsu Sai sojojin da ake cewa an kai daji da sauran jami'an tsaro.
Inda suke tone-tone. Su je su yi aiki.
Kuma me yasa har yanzu muka manta da cewar wane ne soja, wane ne ɗan sanda, wane ne SSS, wane civil defense, wane immigration? Har yanzu wacce maganar, me yasa muke yi musu ƙarin girma da ƙara musu albashi da ƙara musu hanyoyin da za su samu walwala da jin daɗi? Ina yabawa, ina jaddadawa, ina jinjinawa ga jami'an tsaron Najeriya. Ba na cewa ba sa yi, ba na cewa ba su iya ba.
Suna ƙoƙari.
Kullum idan na ji wani ya ce jami'an tsaron Najeriya ba sa ƙoƙari, nakan ce tsakanin hawan Kibo zuwa a Birom, Allah ya sa motar shi ta lalace bayan sallar isha.
Ƙwarai. Wurin, eh.
Ko in ce tsakanin Yimishkira zuwa Shafa zuwa Hawul zuwa Kwajafo zuwa Garkida, Allah ya sa motar shi ta lalace.
Wallahi, wallahi tallahi. Eh, eh, motarsa ta mutu a nan.
Gaskiya.
Ko in ce tsakanin Mubi zuwa Uba zuwa Askira zuwa Rumirgo zuwa Chibok, motar shi ta lalace da tsakar rana, ba ma da daddare ba.
Mm.
Ko kuma in ce tsakanin Mayanci zuwa Maru, kai daga ma tsakanin kan kwanan Maradin zuwa shiga garin Maradin, motar shi ta lalace da tsakar rana, ba ma da daddare ba.
To, to wannan wurin ne ban sani ba, duk sauran da ka faɗa na san su.
Mu ga yadda za a yi. Ko to da sauran gurare ga sunan barkatai a faɗin arewacin Najeriya, wanda ina son duk inda nake magana ina kira ga 'yan asalin waɗannan guraren.
Wallahi. Wurare. Mm.
Ina son don Allah su zo, Yahuza Getso zai iya sayan lokaci a kowanne gidan rediyo ko talabijin ya biya da aljihun shi, domin ka zo ka ba da hujjar da za ka ƙaryata shi in kana da ita. Duk abin da nake magana ina da hujja a kan shi, ba haka nan kawai nake faɗan shi ba.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Domin babu wani lungu da saƙo da wani kwarkwada da wani guri wanda a arewacin Najeriya ko a faɗin Afirka wanda ban taɓa shiga shi ba. Har gobe, har a farkon shekarar nan na fita na je yawon farauta, na je ƙasashen Chadi, na je ƙasar Kamaru, na je har ƙasar Central Africa. Duk gurin da yake da haɗari babu gurin da ban taka na shiga na zagaya, na yi farauta kuma na dawo, kuma na haɗu da sauran 'yan ƙungiyar mafarauta na ƙasashen duniya waɗanda muke haɗuwa muna aiwatar da abin da muke aikatawa kuma da hujjojinmu. Ba hakan nan kawai muke yi ba. Saboda haka in ana son Najeriya, gwamnatin Najeriya da 'yan Najeriya, ina ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu san abu uku. Abu na farko, Najeriya tana da gogaggun jami'an tsaro masu ƙwarewa waɗanda suka halarci horarwa a matakai daban-daban tun daga cikin gida Najeriya har ya zuwa matakan duniya. Sun koyo, sun ƙware, suna da iyawar da za su iya magance matsalar tsaro a Najeriya.
Gaskiya ne.
Na biyu, duk wanda yake tsammanin Najeriya ba ta da makaman da za ta iya tinkarar wannan matsalar ta'addancin, wallahi ya yi wa kanshi, yana yaudarar kanshi. Gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta so dubban makamai da ɗaruruwa, duk da abubuwan da ake da zarge-zarge a kansu. Gwamnatin Goodluck ta shigo da makamai. Wannan gwamnatin akwai makamai wanda gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta sa wa hannu.
Mhm.
Wannan gwamnatin ce ta iya ta kawo su.
Ya ƙarasa. Mm.
Ko sati 2 da ya wuce, ministocin tsaro Malam Bello Matawalle da Malam Badaru Abubakar da sauran wasu daga cikin shugabannin jami'an tsaro sun tafi wasu ƙasashe, sun shigo da waɗansu kayayyaki da na'urori waɗanda ake iya amfani da su.
Mm.
Na rantse wa duk ɗan Najeriya da Allah da ya halicce ni, ya sani cewa ya je ya tambayi su Malam Ɗahir Bauchi, ya je ya tambayi su Malam Albanin Gombe, ya tambayi su Malam Balalau. Na ce ni da Yahuza Getso na rantse da wallahi da tallahi da billahi lazi la ilaha illa huwa, Najeriya tana da iko. A tambaye su waɗancan malaman me ake nufi da ƙarfin wannan rantsuwar da na yi guda uku. Muna iya magance matsalar tsaronmu, amma ba inda gizo ke saƙa shine akwai lauje cikin naɗi.
To wannan laujen ba a kwance shi ne ne?
Tambayoyi biyu ne. Tambayoyi biyu ne wanda ni ba ni da amsa, amma ina son duk ɗan Najeriya ya ba wa kanshi amsa. Na ƙi da na kasa. Ɗayan waɗannan biyun, waye ya ƙi, waye ya kasa, ba a gurin Yahuza Getso ba. Duk ɗan Najeriya tun daga kan shugaban ƙasa har ya zuwa talakan ƙarshe ya ba wa kanshi amsa.
To ai ba da wannan amsan zai wuya, Hafsa.
Gaskiya kam. To bari mu je hutun takaitaccen lokaci sai mu duba ina za mu nemo amsan gaskiya.
To dai gara dai kam gaskiya. Mm.
To masu kallo, ga dai zauren namu na Kallabi ya ɗau zafi, bari mu ɗan je mu ɗan tsahirta, idan muka dawo shirin na Kallabi zai ɗora.
Barkanmu masu kallo da dawowa shirin Kallabi kuke kallo wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya. Kuma idan a yanzu ka tara da mu, muna nan ne a kan shirinmu na Kallabi, kuma muna duba sha'anin wato tsaro a Najeriya, musamman ma hare-haren da ke ƙara ƙamari a arewaci da ma faɗin ƙasar Najeriya. Kuma mun ɗauko batutuwa ne akan nemo mafita. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Barista, ga Baba Yahuza kafin mu tafi hutu ya fara maganganu kan wato makamai da aka shishigo da su, kuma ke da kanki a farkon shirin nan kika ce idan har iyakokin Najeriya sun sani, sun san cewa an shigo da makamai, an yi komai da komai, kika ce ina makaman suke tafiya? Rundunonin tsaronmu suna amfani da shi.
Cewa ne ta ina ne ake shigo da makamai wanda ba legal ba. Kin gane? Na ce idan makamai Yawwa, ga mu da namu da yawa.
Yawwa, ga mu da namu da yawa kuma ake shigowa da wasu.
Akwai makamai da suke shigowa Najeriya akan watan akan me ake kira akan shari'a.
To ai jami'an tsaron suna ƙorafin babu makaman.
Ko ba haka ba? Dole ne idan akwai
Ƙa'ida da
Ƙa'ida.
Yawwa, ƙa'ida da doka. Za a shigo da makamai, ko ba haka ba, kamar na police, kamar nawa, amma waɗannan makaman kowa ya sani, ko ba haka ba?
Kuma dole a sani.
Hanyar da ta shigo shi, in wannan contractor ne mai shigo da makamai wa police, an san shi, mai shigo da makamai wa waye, an san shi, mai shigo da makamai wa soja, an san shi.
Ko kowane makami yana da lamba.
Kowane makami na da lamba da koma da komai. Kin gane abin da nake faɗa? Amma sai ka ga wa'yansu makamai suna shigowa waɗanda ma har ma sun fi na so police ɗinmu sophistication ɗinmu da ma sojojinmu wata rana.
Sosai.
Kin gane? Sai abin ya ɗaure miki kai, ta ina ne waɗannan makaman suke shigowa Najeriya?
Sosai.
Kin gane? Porous border ɗinmu is porous ne? In border mu is porous, to ashe akwai dole a ce okay, akwai wanda su ya kamata a ce sun me ake cewa su ne suka
Su 'yan ta'addan nan
Suke da alhakin
Suke ɗaukar nauyi, suke da alhaki.
alhakin, yawa, su sa ido akan border ɗinmu, kamar immigration kenan.
sa ido.
Ko ba haka ba? Meaning ba sa aikin su kenan. Idan suna aikin su da 'yan custom, ta ina ne waɗannan makamai ake smuggling ɗin waɗannan makamai?
Da 'yan custom.
Because ni a nawa tunanin, tun da waɗannan makaman ba wai an shigo da su ne wa jami'an tsaron Najeriya ba, ba an shigo da su wa jami'an tsaron police ko DSS ko waye ba.
Kuma 'yan Najeriya ake farmaka da wa'innan makaman.
To yawwa, kuma makaman ta shigo, ta ina ne ta shigo?
Gaskiya.
Ko ba haka ba? To idan ko suna aiki, ko ba haka ba, za su kama makaman nan.
Gaskiya.
Kuma akwai labarin ma da ya fito an ce an kama wani makamai, har yau ba mu ji yadda aka yi da makaman nan ba.
Yauwa.
Ina aka kai su?
Ba mu ji waye ne ya shigo da wannan makaman ba. Ba a ce mana a'a wannan makaman a'a legal makamai ba ne, an shigo da shi ne don a bawa police ko kuma don a kai wa soja ko kuma a'a. Ko kuma ba a ce mana wannan makaman ina ya shiga ba. Kin gane? Waye ne mai kayan ma har yanzu ba wanda ya ji labari.
Gaskiya.
Kin gane? So kamar da ya faɗa ya ce akwai lauje cikin naɗi.
Lauje cikin naɗi.
To amma
Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa da Hafsat ba za ki iya sa hannunki ki ce kamar hankali ba zai ɗauka ba.
Gaskiya.
Me yasa waɗannan abubuwan suke faruwa? Kamar da ya faɗa, jami'an tsaron mu they are ready to work kuma suna aiki.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Amma sai ki ga ana cikin aikin sai wani abu ya buɗe. Ko ba haka ba? Abun nan kuma har yanzu ba za ki iya fitowa ki ce gashi ba. Kamar da ya ce ya alaƙanta shi da corruption a Najeriya.
Alaƙanta.
Ko ba haka ba? Ko waɗansu ne suke benefiting from wannan wahalan da ake sha a ƙasar nan. Ko ba gaskiya ba? Because in ba haka ba, shekara da shekaru Boko Haram ɗin nan fa tun lokacin Jonathan ne ya fara yayi ƙarfi ko?
Gaskiya. Tun 20, tun 19, 2009.
To, tun lokacin sai yayi ƙasa, yayi sama, yayi ƙasa, yayi sama.
Sai yayi sama.
Ko ba haka ba? Har aka zo bandit suka zo ma suka yi ma outshining ɗin Boko Haram ɗin. Kin gane?
Har da kidnappers.
Yauwa, har da kidnappers su ne bandits, kidnappers da su menene menene. Kuma waɗannan kullum sai ki ga yau ne gobe ne duk lokacin da suka fito sukan fito da bindigogi.
Gaskiya. Kuma a shirye suke fitowa.
Kin gane? A shirye suke. To daga ina ne waɗannan bindigogin, daga ina ne suke samun ta?
Ai akwai ɗan cikinsu ma.
Na yadda wata rana idan suka yi arangama da police ko kuma da soja ko da menene sukan kashe su su ɗibi bindigoginsu.
Suka kashe su.
Amma guda nawa ne za su samu a haka?
Gaskiya.
Kin gane? Amma su bindigogin da suke da shi ba wai bindigogi ba ne kaɗai wanda wai sun yi arangama sun karɓa. A'a. Akwai bindigogi na musamman da suke da shi wanda su kuma aikinsu shine su tada zaune tsaye.
Kuma basa tsoron su nuna a shafukan sada zumunta.
Yauwa, su tada zaune tsaye su je ƙauye su da ɓarawo mai kuɗi yake wa sata sai dai ya tare hanya ya yi sata.
Ɓoye kan sosai.
Ko ba haka ba?
To yanzu talaka ma bai tsira ba, kashe shi ake.
Amma yanzu talaka a ƙauye bai tsira ba, ko a sashi ya ringa biyan haraji Ko a je a kashe shi, ko a je a kwashe su, karɓi kuɗin fansa, ko a yi waye ko a yi wane ne.
Ko a kwashe su a ce sai sun biya kuɗi.
Kin gane? So ni nawa tunanin shine kamar da shi ya faɗa, ko ba gaskiya ba, a nawa tunanin shine an yi sakaci.
An yi
Ko ba haka ba? Kuma har yanzu kamar ba mu farga ba. Ko ba haka ba? Shi fa abu in yana faruwa, in har ba a je an samo
maganin abun ba.
Menene sanadiyar Silan abun.
Sila abun.
Kin gane? An same ta an daƙile ta. Ko ba haka ba? Silan abun kamar da ya faɗa abubuwa ne da yawa. In har ba a je an samu wa'annan abubuwan an daƙile ta ba, kin gane? A haka za mu ci gaba. Because yau zai yi sanyi, ko ba haka ba? Kuma ni a nawa tunanin ma har da ma kamar ana politicizing ɗin shi.
Abin ya zama kamar da siyasa al'amarin.
Har da siyasa a ciki. Ni dai a nawa tunanin, saboda wani abun ya faru sai ki ce ha'a, ta yaya, daga ina kuma wannan ya fito? Yanzu kamar abun Jos ɗin nan. Bayan kwana 3 da maganan gwamna, a je a kashe mutane. Eh? Kamar wa'yansu ne wa'anda ba su son zaman lafiya a ƙasar Jos, ko ba haka ba? Wanda ba su son musulmai da wanda ba musulmai ba a Jos su haɗa kai. Kin gane? So in an kashe wannan zai mutanen da aka kashe mafi yawa Kirista ne. Ko ba gaskiya ba? So yanzu akwai Kiristan da zai so zai ji daɗi da wani yawwa zai ji daɗi da wani musulmi in ya gan shi zai ce ai su ne suka zo suka kashe.
Sai a fito a ce musulmi ne ya je ya kisa.
Kin ga in da ana neman a shirya, an ƙara
Rabuwa.
An ƙara ɓararwa. Ko ba haka ba? Kuma kullum in aka yi irin wannan kisan, ko ba haka ba, ana ƙara kawo divide ne tsakanin musulmai da Kirista a arewa.
Sosai, dole rabuwar kawuna.
Ko ba haka ba? In kuma kan Kirista da musulmai na arewa bai haɗu ba, to da ƙyar mu samu ci gaba a arewa.
Gaskiya kam.
Ko ba haka ba? Saboda kamar an barka da internal problem ne, ai sai ka yi solving internal problem ɗinka. Ko ba haka ba? Ka je ka yi solving external problem. To amma kullum idan muna trying mu coming together, mu zama one, mu fara tunani kawai, sai a yi irin wannan abun wanda zai ƙara raba kayukanmu.
Da zai ƙara raba kawunan mu.
Ko ba haka ba? Yanzu shi Kiristan arewa zai ga kamar musulmi enemy shi ne. Shi ma musulmin arewa yana ganin Kirista enemy shi ne, saboda kin ga aka yi wannan attack din, kafin bayan kwanaki sai ki ji an yi reprisal attack.
Sosai. Sai a ce an yi ramuwa ne.
Wataƙila su kuma za su samu wani garin wayansu Fulani da suke tunanin su ne suka musu, su ma su je su ɓaran musu. Kin gane? To kin ga enmity ya ƙara ƙaruwa.
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba? Haka ne. So shine problem ɗin da muke fama da shi a ƙasar nan.
Gaskiya kam.
Menene ne wannan abu? Menene benefit ɗinmu? Menene arewa take samu? Kuma wannan shine 'yan arewa ne suke kashe 'yan arewa. Ba ma wani waje ba ne suke zuwa su kashe mu.
Ai yawancin 'yan ta'addan ai 'ya'yan cikinmu ne.
Sosai kuwa.
Kuma in kika kalli yadda ɓangaren sadarwa na zamani, kafafen sadarwa na zamani suka dira. Wai abin takaici sai gashi mutanen kudancin Najeriya wai su suka fi damuwa da matsalar da ke faruwa a arewacin Najeriya.
Arewa, eh.
Eh, haka ne.
Amma mafi yawanci wani abu da ba a lura da shi ba shine mafi yawancin waɗannan zauruka da ake tattaunawa wanda su mutanen kudu da kudu maso kudu da kudu maso gabas da kudu maso yammaci suke jagoranci ta kafafen sadarwa. Mafi yawancinsu kuma mazauna ƙasashen waje ne, ba mazauna Najeriya ba.
Na A'a, ƙwarai kuwa.
Saboda haka kenan mu muna nan a Najeriya, amma mun bari wanda yake ƙasar waje wai shine zai zo ya damu da halin da muke ciki, kuma yana ƙoƙarin shi a Najeriya ma ba ɗan arewa ba ne, amma yana ƙoƙarin sai ya ingiza wutar fitina da ƙara ƙulla gaba a tsakaninmu mu a arewacin Najeriya.
Tsakanin 'yan arewa da 'yan arewa. Haka ne.
Shi
To ai
Gaskiya
kuma Bafulatani in ka kai mai hari, shi ba zuwa zai yi ya ce maka wai in dai ka kai harin ka cutar da shi, ai dama ka shirya shi zai zo.
Sai ya rama.
Ke zai rama.
Zai rama, kuma baya yi da daddare, zai yi ido na ganin ido kuma ya koma gidan shi ya zauna.
Eh.
To ai zai ce shi aka tsokano.
To amma wannan zamantakewa da ake yi, ake ta ƙoƙarin irin shi abin da gwamnan Filato ya yi ta ƙoƙari tun da ya zo gwamnati, a ƙoƙarin a sulhunta a samu a zauna lafiya.
A gyara. Haka ne.
An samu ci gaba mai ma'ana, amma waɗansu maƙiya masu siyasantar da abun.
Haka.
Domin dole fa waɗanda suke kai wannan hare-haren ya kamata kowa fa ya sani wallahi biyan su kuɗaɗe ake yi. Waɗanda suke kai ziga da abubuwa ta kafafen sadarwa na zamani da waɗanda suke rubuce-rubuce na babu gaira babu dalili, a bi kadinsu a bincika. Lallai jami'an tsaro su ƙara tsananta bincike. Biyan su kuɗaɗe ake, a duba account account ɗinsu. Kwanan nan muna da bayanai na waɗansu waɗanda aka raba wa motoci daga ƙasashen waje wanda suna nan Najeriya kuma suna ƙoƙarin haifar da rigima tsakanin Bahaushe da Bafulatani da sauran makamantan abubuwa ire-iren waɗannan. Dole sai an tashi tsaye, in ba haka ba To za a daɗe ba a fitar da ayi daga rogo a arewacin Najeriya ba.
To Mama Madina, a wannan gabar mu je kan kawai tsage gaskiya. Menene mafita?
Wallahi tallahi a tsaga ta.
A tsage gaskiya kawai.
Magana ta gaskiya, ina gaya miki, dole ne a duba abubuwa kamar uku, kamar yadda Dr. Yahuza ya faɗi. Shin kwaɗayi ne na dole kowa yana nema sai ya yi arziki
To.
yake sawa a shiga irin wannan yanayi a samo 'ya'yanmu? Ki dubi wannan bidiyo da aka fito da shi, yaro ɗan shekara 20 yake lissafa yawan rayukan da ya kashe.
Gaskiya.
Shekara 20.
Abin a ce inna lillahi.
Shekara 20, ai na gama sakandare kenan, na shiga makarantar gaba da sakandare. Ko ba haka ba? To sai aka samu 'ya'ya ake ɗura musu mugayen abubuwa na sha, na maye, na juya hankalinsu.
Sosai, ji ma yadda yake magana.
Kamar wata makaranta ake kai su. A je a shafe musu ƙwaƙwalwa, a cusa musu wasu ra'ayoyi. Irin wannan abu da ake cewa divide and rule ɗin nan a Turanci da muka sani. Ta yaya za mu fidda siyasa a cikin wannan al'amarin? Su ne yanzu ake mulkin demokradiyya na siyasa ne, kowa zaɓen shi ake yi. Wallahi gwamnoni na nan na jihohi wajen uku ko huɗu da nake tausaya musu. Na kuma sha faɗi a duk dandalin da aka gayyace ni in je in yi bayani, wallahi ina faɗa. Gwamnan Borno yana ɗaya daga cikinsu. Mataimakin shugaban ƙasa na yanzu, shekara 8 da ya a jihar Borno yana cikin wahala har ya gama mulki. Yanzu wanda ya karɓa a hannunsa shi ma yana fama. Ɗan sukuninsa na ɗan lokaci ne, an dawo. Gwamnan jihar Plateau haka. In kin duba Zamfara haka. In kin duba Kaduna, jihar Kaduna haka ne.
Gaskiya.
In an magana an ce Haka Katsina, an ce dajin nan me ake ba shi ne Falgore ba.
Katsina. Birnin Gwari ko?
Eh, Falgore ko Falgore?
Ta wajen Birnin Gwari.
Dajin Birnin Gwari.
Eh, Birnin Gwarin nan shine ya zaga ya tafi har ya isa Sambisa. Idan su za su iya bi a kafa su je suna ta'asa daga Birnin Gwari har su kai Sambisa, menene hujjar da zai sa jami'an tsaro su fito su ce suna aiki? Suna ina ake bin wa'annan hanyoyin? In ma hanyar sata ne ake bi a tashi daga Birnin Gwari har a tafi Sambisa ta daji. Ta yaya za mu bar wannan abu ya faru? Idan an kawo batun cewa eh, muna da jami'an tsaro kuma duk ƙwararru ne, dokta ka ma faɗa yanzu kai kanka ka ce jami'an tsaron Najeriya ƙwararru ne waɗanda suka san aikin. To idan ni ƙwararriya ce, waɗanda suke aiki tare da ni a rediyon da nake aiki ba ƙwararru ba ne? Ba zan nuna musu hanyar ƙwarewa ba? In kuma sun yi kaɗan.
Kina ganin a ƙara horar da su kenan.
In kuma sun yi kaɗan, sai ya ƙara yawansu.
Wato ba tare numfashinki ba. Shi samar da tsaro a ƙasa, shi jami'in tsaro fa kashi 20 kacal yake iya ba da gudunmuwa cikin 100.
Saboda me?
Yawwa. Shi al'umma ita kanta tana da laifi. Saboda kashi 40 cikin 100 al'umma ce za ta ba da. Kashi 40 cikin 100 gwamnati ta ba da. Da gwamnati, masu ba da umarni, masu ba da kuɗi da sauransu. Shi jami'in tsaro murfi ne. In ka zo ka ce ka gama gina mutum, kana buƙatar ƙashin baya da zuciya, to shi ne jami'in tsaro.
To dokta, tsaya.
Yanzu akwai gurare da yawa waɗanda ni da nake magana, mutanen guraren idan suna ji na suna kallo na sun sani su munafukai ne. Da yawa yawan guraren da aka kai wa sojojin mu hari da sauran jami'an tsaro, aka yi musu abin da ake cewa ambush.
Kwanton ɓauna.
Kwanton ɓaunan nan fa ba wani ne yake kai musu ba. Ba a jami'a, ba wai su waɗancan da ke dajin suke aiko wakilai ba, a'a, mu ne da ni da ke da ku da su, mu muke ba wa jami'an su waɗannan 'yan ta'adda bayani cewar
Intelligence.
Informer.
ga su nan fa sun to, mota kaza ne, kowace mota iri kaza ne, bindigogi iri kaza suke riƙe da shi. Da kuma waɗanda muka taimaka mu al'umma aka ɗauka, da kansila da ciyaman da gwamna da babban sakatare da darakta, an zo ɗaukar jami'an tsaro, maimakon in bari in ba da gudunmuwar da za a ɗauki mutumin kirki mai lafiya wanda ya kamata, a'a, sai in kawo ƙanin matata, sai in kawo ɗan iskan unguwa, sai in ɗauko wancan. Don haka Gudunmuwar da mu kanmu al'umma muke bawa harkar tsaro yana daga cikin abin da dole waɗannan ɓangarorin guda uku sai sun taru an haɗa hannu da ƙarfi sannan ake iya magance wannan matsala.
Ni na yarda da wannan. Ka san kamar ma da community. Ko ba haka ba, Anti Madina, ke kika faɗa kika ce wa'annan wa'anda suke zama su bandits su wa'annan 'ya'yanmu ne. Ko ba haka ba? Kamar yanzu a ce a wani community ne a Zamfara, a ce an je ana attacking. Mafi yawa ana cewa su 'yan ƙauyukan sun san su waye ne bandits.
To tsaya.
Ai ba baƙi ba ne, 'yan Najeriya ne.
Tun da 'ya'yansu ne ai.
A tsaya.
Kin gane, tun da ba wa'yansu ba ne suka zo daga
Ai ba baƙi ba ne, shekara ta 17 ina faɗa. Amma gwamnan jihar Katsina, Dikko Umar Radda, da gwamnan jihar Zamfara, Lawal Dare, sun zo sun yi fira a Arise TV da wasu gidajen talabijin, sun faɗa da yawa, sun ce sun san masu aikata laifin.
Haka.
In kuma ba a san su ba, da ake cewa an yi sulhu da su, shin ranar sulhun ne kawai sai a ce sulhu, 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 'yan ta'adda, 'yan ta'adda, kawai shi kenan sai su ji ƙanshi sai su duro?
No.
To in ko haka ne, mun san su, mun san su waye, mun san a ina suke, na san su, na san su waye, na san a ina suke, gwamna ya san su, ya san su waye, ya san a ina suke, DPO ya san su, ya san su waye, ya
To me yasa ba a ɗaukan mataki a
Ku bari Mama Madina, faɗi, faɗi, faɗi.
san a ina suke. Cikin naɗi.
Faɗi.
Yanzu a cikin gunduma da kai maganan cewa mu ya mu a zaune a ƙauyukanmu mu ne ke da laifi, muke nuna musu abubuwa. Akan wani dalili zai sa ni in nuna? Wani irin kuɗi za a bani da zai rufe?
Shine dai kwaɗayin da an dawo kwaɗayi.
A'a, to kwaɗayi, muna cikin yunwa.
Informant, su da ake cewa
Informer.
Ana cikin yunwa da rashi. To shi wanda na ba wa labarin nan, nawa ne zai ban kuɗi da zai sa har ni ɗin nan in fito ina nuna masa hanyoyin da ya kamata ya bi ya je ya ta'addanci?
Anti Madina, an yi, an sake yi, kuma kullum a cikin
To dan me? Dan me za a bari a ci
Ai ba informer kawai ba. Wato lokacin da su jami'an tsaron Najeriya suka ce an samu mutum 8,000 a jihar Borno, 'yan Boko Haram sun miƙa wuya. A wannan ranar, idan matata wacce muke tare a lokacin tana ji, fitowa ne daga kan gado ne ta tsalle a falo.
Kana murna.
Ina murna saboda ni a gurina an kawo ƙarshen Boko Haram.
8,000.
Na.
Ni a gurina an kawo ƙarshen Boko Haram. Duk ɗan Najeriyan da yake kallon mu, tun daga jami'in tsaro har zuwa wanda ba jami'in tsaro ba, ya ɗau kalkuleta ko ya buɗe kalkuleta a waya shiga lissafin zan ba da. Duk wannan mutane 8,000, ko wannan guda ɗaya a cikinsu ya faɗi wa yake kawo mai makami, ya faɗi wa yake bashi abinci, ya faɗi wa yake kawo mai man fetur,
Haka ne.
Da motoci sababbi.
idan babur ɗin shi ya lalace wa yake kawo mishi, Motocin da ake kawo wa yake kawowa,
Motoci sababbi.
Ake kawo masa.
Riguna da yake sawa yau da gobe wa yake bashi.
A ina yake
Idan an yi musu rauni an harbe su, suna kwashe mutanen su su tafi da su daji.
To wani asibiti suke zuwa?
Kuma ana sake ganin su suna dawowa sun warke, wa yake kula da lafiyarsu? Sannan na bakwai, yau da gobe da matansu suke ciki ana karɓa haihuwarsu, waye ke karɓa haihuwar? Sannan rashin lafiya da sauro zai cije ni, zai cije Anti Madina, zai ciji Barista, zai ciji Hafsatu, zai ciji wane ne, wa yake samar da tanti? Na sha shiga guraren da suke zaune, na ga abin da na gani. Idan duk mutum ɗaya a cikin wannan 8,000 zai ba da labarin mutum takwas, sai a lissafa takwas so 8,000 zai ba da mutum nawa? Sannan sai a dawo kowanne a cikin waɗannan takwas, shi kuma duk guda ɗaya shi ma aka sai a tambaye shi, kayan maye daga ina kake samo shi? Wa yake ɗaukaka yana kai ka daji wurin masu ta'addanci kana kai musu? Kuɗin da ake baka in an baka ka sayar ka samu kuɗi, ina kake kai su? Wanne banki, ina kake ajiya? Sannan a zo a tambaya gurin wa kai kuma kake sowa, wanda kake sowa shi kuma ya ba da mutum biyar. In kin tattara, in an yi lissafi, za a samu mutum 5,372,000. In an samu mutum 5,372,000 har da wancan adadi na 8,000 na farko, sai kuma mu dawo, sai mu zo sai mu ce da mai unguwa da limamin salawatul khamsa da shugaban majami'a na Kirista da kuma 'ya'yansu da matansu Su da dagatai da hakimai, a haɗa su, su kuma gaba ɗaya adadinsu za su kai miliyan 5 da wani abu na jihar Borno.
Da dagatai.
Sannan sai mu dawo sai a ce akwai irin sai Yahuza Getso masu shiga da fita, akwai wane ne mai sayar da baro, ya tura baro da sauransu, sauran jama'a ragowa wanda ba su da iko kuma ba sa cikin 'yan ta'adda kuma ba sa cikin masu taimakawa 'yan ta'adda.
Su kuma an samu adadinsu, su ma zai haura miliyan 5. In an lissafa, za a samu 15,972,000 a ainihin mutanen da za a samu a jihar Borno. Na kalubalanci duk wanda yake ƙididdiga a Najeriya ya gaya min yaushe al'ummar jihar Borno ta taɓa kaiwa miliyan 16.
Wannan kenan.
In kuwa da wannan lissafin, to ya kamata daga sanda aka samu waɗannan mutane 8,000,
Dokta.
Takwas ɗin.
ya kamata a ce duk wanda yake kai makami jihar Borno an gano shi, kuma an ɗau matakin babu sani babu sabo a kan shi, an yi abin da ya kamata.
To, Dokta, akwai wa'anda baka sa su a cikin Akwai waɗanda baka sa a cikin ƙidayar ka ba da ni nake son a sa.
Duk wanda yake ba da wata gudunmuwa ya tuna an gane a ai takaitawa ne. To, so sa su.
Waɗanda ke gudanar da asusunsu na banki, inda kuɗaɗen da ake ba su ke shiga, su je su ɗebo kuɗin su fito da su.
To yanzu Dakta, kana ganin cewa su kansu jami'an tsaronmu, ba wai idan an samu 'yan Boko Haram ko kuma wasu sun tuba su fito su bayyana wa manema labarai cewa wane da wane sun tuba kawai ba ne, a'a, su dinga amfani da su wajen nemo ina mafita, wajen kai ƙarshen matsalar su ma gaba ɗaya. Ba wai su bayyana wa duniya cewa iya guda 8,000, kai guda 8,000 sun tuba, to alhamdulillahi, bari a kai su rehabilitation center, a ba su sana'a, a komai. A amfani da su wajen nemo ƙarshen abin koko.
To, watakila abubuwa uku ke iya faruwa. Watakila bayanan da ake tattarawa ba a amfani da su. Sannan akwai wani abu da na faɗa a can farkon shimfiɗa shirin, rashin ɗaukar mataki akan wanda ake ba wa nauyi na aikata wani abu. Accountability. Ana ba mutane nauyi, ana ba su dama, ana ba su kuɗaɗe.
Kuɗaɗe.
Yawan kuɗaɗen da Najeriya ta kashe a tsawon wannan gwamnatin na Shugaba Bola Ahmed Tinubu zuwa yanzu ya isa a ɗauki kashi 35 nashi kacal, za a iya magance matsalar tsaron duk faɗin Najeriya, ba wata jihar Borno ba. Kuma su waɗannan jami'an tsaron, wane ne aka taɓa yi wa rage girma ko aka yi wa ƙarin girma saboda ƙwarewa? So dole ne sai an dawo an dubi waɗannan abubuwan. Sannan kuma dole ne ya zama shugabannin al'ummu su ma ba za a bar su a baya ba, domin an samu ciyaman, an samu kansila, an samu hakimi, an samu sarki, an samu ɗan majalisar jiha, an samu gwamna, duk cikin waɗanda suke ba da tallafi ta kai tsaye ko ta bayan gida akan faruwar wannan abun. Wanne mataki aka ɗauka? In ba a yi ba, to za a daɗe ba a fitar da daga rogo ba a Najeriya.
To, duba da karatuwar lokaci a wannan gabar, barista, wani shawara zaki ba wa al'umma da su kansu jami'an tsaro?
Yawwa, na yadda jami'an tsaro kashi 20 za su iya badawa. Ni a nawa tunanin, kin gane, in za a dubi ta menene aka ce a dubi ta
In an bi ta ɓarawo, a bi ta
Ɓarawo, a bi ta mai bin sawu.
Yawwa, na mai bin sau. An waye gari morals ɗinmu a arewa babu. Kin gane, mun zama morally bankrupt. Bari in baki labari, da a rugan Fulani, akan a samu Bafulatani yayi kisa, yayi sata. Kin gane? Gwamma a ce yayi kisa.
Gaskiya.
Kin gane? Baban shi ba zai iya fitowa waje in ɗan shi ɓarawo ba ne. Kin gane?
Saboda kunya.
Ƙarshen abun kunya kenan aka yi. In kika ce wa Bafulatani ɓarawo, to wallahi za ku yi faɗan da in aka fara shi ba za a ƙare ba sai ƙarshen wannan, saboda ba zai taɓa yadda shi ɓarawo ba ne, saboda shi Bafulatani ba ɓarawo ba ne.
Gaskiya. Gashi yanzu an sauya musu suna.
Ko ba haka ba? Morals kenan. Na taɓa faɗa a nan, aka ce lokacin su Lord Lugard a arewa za ka ɗauki kwando a cike da gwal ka yi yawo a Kano, ba wanda zai ce maka menene. Tsaban babu ɓarayi. Ko ba haka ba? Amma an waye gari yau, Hafsatu, gaba ɗaya tarbiyyan arewa ya sururuce. Ko ba haka ba? Yaran nan da suke zama bandit, kina tunanin in suna da tarbiyya, suna da boko, suna da islamiyya, suna da tarbiyya mai kyau, za su je su zama bandit ne? Eh? Aka ce a Somali, kin dai Somali dai ba wanda kai su yunwa ko? Amma da ƙyar ki samu ɓarawo.
A da kenan.
Yawwa. A da, kin gane, da ƙyar ki samu ɓarawo, su ba su cika, ba cika samun ɓarawo. Kin gane, ina so in gaya miki akan yunwa ma. Bai kamata a ce yunwa ma ya maida mutum ɓarawo ba.
Yanzu ai ba su da yunwa.
Principle ne ai. Kin gane? So da arewa akwai wannan principle ɗin na jajircewa da abu mara kyau babu kyau. Sata haram ne, ba kyau, ba za a yi ba. Kin gane? Kisan kai abu mara kyau ne, ba za a yi ba. Robbery abu mara kyau ne, ba za a yi ba. Shaye-shaye haram ne, ba za a yi ba.
Ko ba gaskiya ba? An waye gari duk waɗannan abubuwan, karuwanci ba kyau. Ko ba haka ba?
Ba kyau.
Balle ma har aje da su rape da su meme da yake faruwa. So an waye gari duk waɗannan abubuwan da ake ƙyama da a arewa, yanzu shine the order of the day.
Da ma addini ya haramta.
Kin gane? So babu tsoron Allah da ya rage, masu tsoron Allah mutane ne ƙalilan. Ko ba haka ba? Ai sai kuna da shi sannan ku yi imbibing on 'ya'yanku, ko?
Gaskiya.
Ko makarantar almajirai da in almajiri ya je karatu, ya je karatu ne. Amma yanzu ya je yawon banza ne. Saboda shi ma malamin da aka kai masa almajirin, ko ba haka ba, ya maida almajirin ɗin tool ne na zuwa ya samo masa kuɗi. Kin ga rashin gaskiya? To rashin gaskiya ne yayi yawa ya riga ya gama da arewa. Da idan ba mu farga ba, kin gane, mun tashi da sarki, me amfanin da sarakuna? Sarakuna su ne alƙalai. Ko ba haka ba? Shi yasa ake son sarki masani. Saboda da duk abin da zai faru a gari, idan ya je hakimi, ya je ina, zai dawo ƙofar sarki. Sarki ne kamar Supreme Court.
Shi zai tsawata, shi zai gyara.
Shi ne structure na society. Community zai fara daga kan district head, mai ake cewa district, dagaci, ya zo shi kan hakimi, ya zo shi kan waye.
Dagaci. Hakimi.
Duk haka shi yasa kamar da ya faɗa, duk waɗanda suke wannan ta'addan daga inda suka fito, iyayensu sun san su, ƴan uwansu sun san su. Ko ba haka ba? Amma menene role ɗin da muke yi mu daƙile, mu hana? Ko ba haka ba? Menene role ɗin da muke yi mu hana 'ya'yanmu? Ni akwai wani gida da na sani a Gombe. Ko ba haka ba? Yaran gidan ɓarayi ne. Maman ta san ɓarawo ne.
Kuma an sani.
Ko ba haka ba? Zai je ya yi sata ya dawo gida. Ko ba haka ba? Ta sani ɓarawo ne. Duk anguwa sun gaya mata ɗankin nan ɓarawo ne, armed robber ne, because zai yi tafiya ya sati 2, sati 3. Haka zai dawo gida, ta buɗe masa ƙofa ya zauna, ya yi kwana da kwanaki yana cin kuɗin da ya sata. Ina morals yake?
Ba za ta miƙa shi, ba za ta miƙa shi ga hukuma ba.
Sai da kawai wata rana sai aka zo aka ce mata ai an kashe shi a operation.
Shikenan.
Ko ba haka ba? Lokacin ne ta sa hannu a kai tana kuka. To kin gane? Wannan ita ɗin, ko ba haka, tana nuna miki abin da ake yi a societies ɗin mu kenan.
Gaskiya.
Kin san ɗanki ɓarawo ne, kin san ɗanki ɗan Boko Haram ne, amma kina shielding ɗinsa. Kin san ƴarki karuwa ce, kin san ƴarki ga abin da take, kina shielding ɗinta.
Kina ɓoyewa.
In ta je ta nemo kuɗin nan na haram, gidanku za ta kawo, ku zauna ku ci ku share baki. Akwai wani ɗan Boko Haram da aka taɓa kama shi, ya ce shi asalin shi daga Tilden Fulani ya fito, ko? Ya ce ya kai duk 'yan gidansu Makka. Ko ba haka ba?
Eh, da kuɗin sata.
Da kuɗin banditry. Ya ce ya kai, ya ce kowa ya kai shi Makka a gidan. Ko ba haka ba? So meaning me yake nuna miki?
Ba mai binciken ina yake samun kuɗi.
Muna accommodating.
Samun kuɗin.
Ba wani mun sani, waɗansu iyayen sun sani.
An sani. Son zuciya ne.
Suna accommodating saboda me? Saboda inda muka zama
Abin da za su samu.
Kwaɗayi dai.
morally ba mu da, we are bankrupt morally, kwaɗayi. Ko ba haka ba? Da talakan Najeriya da mai kuɗin Najeriya duk masu kwaɗayi ne. Ko ba haka? Shi bambancin talaka, bari in gaya miki, da mai kuɗi a Najeriya, shi mai kuɗi ya samu position ɗin gwamnati, yana da opportunity. Ko ba haka ba? Shi ma talakan da za ki ɗauke shi ki mai wanka ki sa shi a cikin wancan inda kika kai mai kuɗin nan, irin satan da zai yi sai ya ma fi na mai kuɗin. Ko ba gaskiya ba ne? Saboda gaba ɗaya moral ɗinmu na arewa da abubuwan da da muka ɗauka shine abu mara kyau, wani wayewa ba, we don't feel anything idan muna committing abu mara kyau. Ko ba haka ba? Ya Allah zai ya shiga cikin maganar mu bayan mu muke wa kanmu? Mu muke wa kanmu.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Muna jira soja ya zo ya yi fight. Shi soja in ya zo sama babu zai yi fighting? Eh? Ai mu ne ya kamata mu ce ga su nan.
Gaskiya. Abin dubawa ne.
Ko ba haka ba? Ga 'ya'yanmu nan, wannan ɗan gidan malam ɓarawo ne. Ga inda za ka same shi. Ko ba haka ba? Ai yakan zo ya gaida baban shi da asuba. Ko ba haka ba? Ka ba da intelligence, ka ba da information a kakkama su. Ni na tuna lokacin da Ɗankwambo ya zo ya zama gwamna a Gombe. Idan aka kama ka, aka yi tunanin ko kai wani Boko Haram ne ko kai wani abu ne. An san babu ka da wani record ɗin kirki da za a yi tracing a yi mai ɓacewa kake sai a daina ganin ka a garin. Ko ba haka ba? Kuma wallahi sai ya sama mana sauƙi.
To masu kallo, Bahaushe ya ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Ba wai don tattaunawar mu ta zo ƙarshe ba ne ba, a'a, sai dan lokaci da aka ɗibarwa wannan shirin ne. Da fatan wato idan wani satin za ku ƙara dawo mana wannan zauren namu na Kallabi.
Mu zo mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Yawwa. To yawwa, to an daina cewa Baba Yahuza, ai sallama da masu kallo.
Yanzu mun samu rawani guda ɗaya a cikinmu.
To masu kallon mu da sauraron mu, Allah hutar da gajiya.
To Hajiya, ai sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum.
Mama Madina, ai sallama da kallo.
To muna godiya ƙwarai da aka ba mu lokaci, da fatar in kunne ya ji gangan jiki ya tsira.
Gaskiya ne, a madadin ni Hafsat Ibrahim da na jagoranci gabatar da wannan shirin, jigajigai waɗanda suka ba da gudunmawa wajen faɗakarwa tare da jan hankalin mahukunta. Muna fatan wato masu kallo za ku tara da mu a wani makon. Al'amin Sufiyan ya tsaya mana a na'ura, Zainuddin ya tace shirin. Daga nan gidan talabijin na Tozali muke fatan ku wuni lafiya.